Inna lillahi. Rundunar 'yan bindiga sun kai wani mummunar farmaki jihar Kano, yayin da suka raunata wasu manoma da kuma kisa game da lalata dubbannin amfanin gona. Haka zalika a jihar Zamfara an kashe kasuwar kwamandan shugaban 'yan bindiga wato Bello Turji Kacalla, wanda ake kira da suna Bada, a dajin Zamfara. Rundunar sojojin saman Najeriya sun samu gagarumar nasara wurin kashe kasuwar kuma ɗan bindigan wato Bada. Masu sauraro, sai ku gyara zama jab domin jin cikakkun rahotannin game da mummunan rahoton da kuma kyakkyawar rahoton irin yadda 'yan bindiga suka kai mummunar farmaki jihar Kano da kuma yadda rundunar sojoji suka samu nasarar kashe wato kwamandan shugaban 'yan bindiga Bada. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin da kuma sako irin bidiyon irin abubuwan da suka kamata. Idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so don Allah da ku danna mana subscribe gami da danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A sauraro, bari dai mu fara sake muku gagarumin nasarar da rundunar sojin suka yi wurin kashe kasuwar kuma kwamandan 'yan bindiga wato Bada a jihar ta Zamfara. Sannan daga bisani kuma mu sako muku yadda maharan suka kai mummunan hari cikin jihar Kano da kashe wasu manoma tare da lalata musu amfanin gonakinsu. A cikakkun rahotannin, kasuwar gwamnan ɗan bindigan da ya addabi al'umma mai suna Bada ya gamu da ajalinsa a hannun sojoji yayin da ya kai farmaki kan manoma a yankin 'Yar Tasha a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Daraktan yaɗa labarai na gidan soja wato Manjo Janar Musa Dan Madami ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fita a ranar Litinin a babban birnin tarayyar ƙasar ta Najeriya wato Abuja, kamar yadda gidan jaridar PM News ta ruwaito. Dan Madami ya bayyana cewa kasuwar kuma ɗan bindigan ya mutu ne a fafatawar da ya yi da jami'an sojoji bayan da suka samu kiran neman agaji daga manoman da ke girbin amfanin gona a yankin. To dai a taƙaice kasuwar kuma ɗan bindiga ya gamu da ajalinsa ne a daidai lokacin da ya kai wa manoma farmaki, su kuma manoman dai nan take dai suka cire tsoro, yayin da wani daga cikinsu ya garzaya ya kira ya yi wa jami'an tsaro kiran gaggawa. Nan take dai sojoji suka amsa wannan kiran, suka bayar da agajin gaggawa. Tuni dai barin wuta ya barke tsakanin kasuwar goma ɗan bindigan da yaransa da kuma rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya. Amma dai duk da wannan barin wutan da aka yi, sai da aka ga bayan kasuwar goma ɗan bindiga. A cewar sa, an Bada ya farmaki kasuwar ƙauyen 'Yar Tasha kuma ya kashe wani manomi a ranar 13 ga watan Oktoba. To Bada dai shine dai kasuwar goma ɗan bindiga, kuma kazalika yana ɗaya daga cikin manyan-manyan yaran Turji Kacalla. Ya ƙara da cewa sojoji a ranar 6 ga watan Nuwamba sun amsa kiran mutanen ƙauyen Gamraki a gundumar Kwatarkwashi a ƙaramar hukumar Bungudu, inda suka ceto mutanen da aka sace. Haka zalika ya ce an hallaka wani ɗan bindiga yayin da wasu suka tsere da raunin harbin bindiga. An ƙwato tarin makamai da dama daga hannun 'yan bindigar, kamar yadda gidan jaridar Vanguard suka rawaito. Sojoji sun ƙwato babura guda ɗaya da wasu makamai da kuma kayayyaki masu daraja a hannun 'yan ta'addan. Babban kwamandan sojoji ya yaba wa rundunar Operation Hadarin Daji kuma ya ƙara wa mazauna yankin ƙwarin gwiwar taimakawa jami'ai da bayyana sahihai akan lokacin da suka ji motsin wani abu ko kuma suka ji motsin 'yan ta'adda ko kuma motsin mutanen da suka tabbatar da cewa ba su yarda da su ba. Ga cikakkun rahotannin. A sauraro, muna so don Allah da ku tsaya ku saurari wa'innan rahotannin har ƙarshe, ku ji yadda maharan suka kusa ƙauyukan da kuma yin barna tare da raunata al'umma da kuma asarar rayuka tare da asarar dumbin dukiyoyi. Akalla dai kusan ƙauyuka guda 10 da ke ƙaramar hukumar Minjibir ta jihar Kano ne aka tarwatsa tare da lalata gonakinsu. Ganau sun ce lamarin ya fara ne yayin da wasu da ake zargin makiyaya ne suka saki dabbobinsu inda suka cinye amfanin gonakin jama'a da ba a girbe ba. Wani ganau ya ce yayin da mazauna yankin suka tunkare su, sun yanke hukuncin kai farmaki kan mazauna ƙauyen tare da hallaka mutum biyu nan take. A dai jerin sunayen ƙauyukan da maharan suka kai wannan mummunar farmakin da ke jihar ta Kanon Dabon. Wasu daga cikin ƙauyukan da aka kai wa hari sun haɗa da Daurawa, Kuka, Bagwai, Geza, Macinawa da kuma Kasakore. A yayin bayar da labarin yadda lamarin ya faru, wani ɗan uwan ɗaya daga cikin waɗanda aka hallaka mai suna Idi Lawan Ya ce an soka wa ɗan uwansa Sanusi Usman wuƙa. Ya ce gonarsa kuma ya tarar da dabbobi sun cinye waken. Lokacin da yake tunkararsu domin ya musu ƙorafi, sun soka masa mashi kuma nan take ya mutu. Wato dai ɗan uwan Idi Lawan ya ce cewa an soka wa ɗan uwansa wuƙa mai suna Sunusi Usman yayin da maharan suka sanya dabbobin nasu a cikin gonakinsa suka cinye masa wake. Da ya zo ya ƙorafi, nan take suka hallaka shi, ya ce gagarinku. Haka zalika limamin garin shi ma dai ya ce wani mutum da ya tsallake rijiya da baya ya matuƙar jikata inda ya arce da raunuka. Ya ce sun same shi har gonarsa a yayin da ga dabbobin suna cin gyaɗa ta. Na buƙaci su bar wurin, daga nan ban san me ya sake faruwa ba, kawai suka fara suka ta, ku kalla jikina. Wato dai yayin da liman ɗin ya bayyana yayin da ya tsallake rijiya da baya. Haka zalika wani mazaunin wannan yankin, ɗaya daga cikin yankunan da aka kai wa farmaki, wato Basiru Daura Kunya, ya sanar da gidan jaridar mu cewa maharan sun addabi yankin tun shekarar da ta gabata, kuma jama'a sun gaji da wanda hakan ya sa suke yanke hukuncin ɗaukar mataki, wanda hakan ya kawo arangamar su a ranar Talata. Wato dai Basiru Daura Kunya ya bayyana akan cewa wannan ba shi ba ne farau, domin abin ya jima yana faruwa a yankunan su, shi yasa dai wannan karon su ma suka yi ta maza suka ce cewa a shirye suke domin ɗaukan fansa. Wannan nema abin da ya fara jawo asalin arangama tsakanin makiyayan da kuma manoma. Jama'a sai ya ƙara bayyana kan cewa jama'a ba sa barci a waɗannan ƙauyuka na tsawon lokaci saboda tsoron hari kan gonakinsu da kuma rayukansu. Wannan lamari ne ya faru shekarar da ta gabata, muka kalmashe hannaye muka zuba musu ido. Gwamnati ta shigo lamarin nan ta ce mu kafin wannan abun ya yi ƙamari. Don haka muna kira da gwamnati da ta shigo cikin lamarinmu kafin abun ya tsananta. Mazauna yankunan sun tare titunan da ke kaiwa Babura a jihar Jigawa a ranar Laraba domin zanga-zanga kan wannan lamarin. Sai dai da aka tattauna da rundunar 'yan sanda, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano wato SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya tabbatar da faruwan wannan lamarin, ya ce tuni zaman lumana ya dawo yankin, mutum ɗaya ne ya rasa ransa yayin da wani ke asibiti, yayin da ake ci gaba da bincike kan lamarin. Mun saka Miyetti Allah da sauran masu ruwa da tsaki domin shawo kan wannan lamarin, kuma kazalika muna kiran al'umma da su kwantar da hankalinsu, kuma kazalika kar al'umma su dinga zaton cewa wannan harin na yaran Turji kasuwar 'yan bindiga ne suka kawo wannan farmakin. Kusan dai za a iya cewa rikici ne kawai tsakanin Fulani makiyaya da kuma manoma. An riga da an san wannan abin ya saba faruwa a wasu sassan ƙasashe da kuma yankunan arewa, amma yanzu dai alhamdulillah abin ya fara kwanciya. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma irin abubuwan da ke faruwa tsakanin Fulani makiyaya da kuma manoma a ƙasar ta Najeriya. Dan ba za mu iya cewa iya yankunan arewa ba, kusan ƙasar ma faɗin ƙasar ta Najeriya gaba ɗaya ana fama da wannan tashin tashina ta rashin fahimtar juna tsakanin Fulani makiyaya da kuma manoma. Domin hakan ba ƙaramin illata al'umma da kuma asarar dukiyoyi game da asarar rayuka yake yi ba. Domin wannan ba shi ba ne faru a ƙasar ta Najeriya, haka zalika ba shi ba ne farau a jihar ta Kanon Dabo da kuma wasu ƙauyuka da suke makwabtaka da Kanan. Shi yasa ma sauraro muke so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin wasu hanyoyi kuke ganin ya dace da gwamnatin tarayya ta bi domin kawo ƙarshen irin wannan rikicin da ke faruwa tsakanin makiyaya, tsakanin Fulani makiyaya da kuma manoma?